بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Jama'a masu sauraron mu, tare da godiyar Allah subhanahu wa ta'ala, na taya mu farin ciki da murna da samuwar wannan tasha mai albarka, Ahlul Qur'ani TV. Ita Ahlul Qur'ani TV, kamar yadda aka yi mana bayaninta, tasha ce ta talabijin wadda aka tanade ta domin hidima ga Alƙur'ani da kuma waɗanda suke ma'abota wato sanin girman Alƙur'ani da kuma hidima ɗin cikin Alƙur'ani. Babu shakka wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, musamman idan muka yi la'akari yanzu da halin da muke ciki. Allah ya kawo mu wani zamani wanda waɗannan alƙanawatul fada'iyya, wato tashoshi na satellites da suke ga sunan yanzu, sun zama kamar ruwan sama, sun zama birjik, kowa yana ta yi, gwamnatoci suna yi, kamfanoni suna yi, mutane daban-daban kowa yana yi. To amma abin damuwar shine ba dukansu ne suka zama alkhairi ba. To a daidai wannan lokaci kuma a ce gashi mun samu tasha mai suna Ahlul Qur'ani TV. To wannan wata bishara ce da cewa in Allah ya yarda, irin abubuwan da suke faruwa na wato kamar lalata tarbiyya, to in Allah ya yarda wannan tasha ta Ahlul Qur'ani insha Allah za ta ba da gudunmawa akan inganta tarbiyya ta addinin Musulunci, domin Alƙur'ani shine jigon kowace irin tarbiyya. Sai da tana Aisha radiyallahu ta'ala anha aka tambaye ta, me za ki gaya mana kan akhlaqun Nabi sallallahu alaihi wasallam? Abinda take cewa, kana khuluquhu alqur'ana. Ta ce ita saninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tadodinsa baki ɗayansu Alƙur'ani ne. Ma'anar wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda Allah ya sauko da Alƙur'ani da kuma ya bashi Alƙur'anin. Allah ya saukan masa da zahirin Alƙur'anin da kuma baɗininsa, wato ma'ana aka bashi lafazinsa, aka kuma bashi ma'anarsa, sannan kuma aka lamunce masa yi masa sharhin abubuwan da suke cikin Alƙur'anin. To saboda haka da Allah ya masa wannan baiwa, sai kuma ya zama shine wanda ya fi kowa aiki da Alƙur'anin. Duk abin da zai yi sallallahu alaihi wasallam baya yi sai abin da Alƙur'ani ya ce a yi. To ashe kenan idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama wannan shine tadarsa, shine ɗabi'arsa Alƙur'ani, to mu kuma me aka ce mana? Ce aka da mu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathiran. Mu kuma ce aka yi yanda shi ya mai da Alƙur'ani shine tadodinsa baki ɗaya, mu kuma Allah shi ce mu kwaikwaye shi, mu sa shi a gaba, ya zama shine fitilan mu, shine madubin mu. Duk abin da za mu yi a rayuwa, ko ta duniya ko ta lahira, idan mu sa manzo Allah ya zama shine abin kwaikwayon mu. Abin da muga yana yi shine abin da za mu yi. To idan muka samu wannan, mun sami bishara daga Allah subhanahu wataala cewa wanda ya zama manzo Allah ya zama shine madubinsa, shine abin kwaikwayonsa, to ya zama yana daga cikin yarjullahu yawmal akhirah. Ya samu shaida daga Alqur'ani cewa yana tsoron Allah, yana kuma tsoron gamuwa da Allah a ranar lahira. To in muka samu wannan, mun gama arziki a duniya mu da lahirar mu. Saboda haka ina taya murna ga masu wannan tasha, ina kuma taya murna mu al'ummar musulmi, don wannan tasha za ta hidima ne a cikin zatin Alƙur'ani. Zatin Alƙur'ani kuma shine wato Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Ba ka iya rabawa tsakanin Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina taya su murna da Allah ya girmama su da wannan hidima mai albarka, kuma ina fatan Allah ya musu muwafaka wajen gudanar da tsare-tsare wanda za su ƙara tabbatar da martabar Musulunci da kuma tunatar da mutane martaba da girma na Alƙur'ani da kuma aiki da Alƙur'ani. Ina mana wato jinjinawa da wani baiti da daga cikin masana yake cewa, akrim bi qaumin akramul qur'ana wahabu lahul arwaha wal abdana. Ka girmama, ka yi mamaki, ka mutunta ga mutanen da ya zama sun girmama Alƙur'ani, Kuma suka mai da Alkur'ani ya zama sun masa kyautar rawukansu da kuma gangar jikinsu. To alhamdulillah, ina fatan da mu da ita wannan tasha ta Kanatu Ahlul Qur'ani da wanda suke sauraron mu duka, Allah ya sa mu daga cikin waɗanda suke masu girma Alqur'ani, masu neman albarkacin Alqur'ani, masu aiki da awamiru na Alqur'ani mai tsarki. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.